Assalamu alaikum jama'a, barkamu da wannan lokacin. Sunana Muhammad Awal Ahmad, ni ne CEO na Flodai. Akwai muhimmin abin da yake so na janyo hankalin mu kai, wato shine mindset. Mindset shine salon tunani. A duk lokacin da matashi ya gyara salon tunaninsa, so za ku ga al'amuransa suna tafiya bisa yadda ya dace. Saɓanin waɗanda suke ta'ammali da gurɓataccen salon tunani. Gurɓataccen salon tunani ko kuma mai irin wannan salon tunanin shine wanda bai ganin abubuwa daidai, wanda bai wa kansa fatan alkhairi balantana har ya wasu, wanda ya ganin cewa abubuwa da yawa ba za su yi ba da makamantansu. To saboda haka yana da matuƙar muhimmanci a matsayin mu na matasa mu kasance masu kyakkyawan salon tunani saɓanin wanda za a ce gurɓatacce. Saboda matasa su ne ƙashin bayan al'umma, kuma ya kamata mu yarda da cewa su ne ƙashin bayan al'ummar nan, kuma babu wanda za su zo su gyara mana al'ummar mu da yankin mu da ƙasar mu baki ɗaya face mun tashi mun zage dantse a matsayin mu na matasa mun yi abubuwa masu kyau kyau. Kuma babu yadda za a yi mu yi abubuwa masu kyau kyau matuƙar ba mu da salon tunani mai kyau. Saboda haka salon tunani mai kyau shi zai ingiza mu mu tabbatar cewa muna yin aiki mai kyau, muna yin abubuwa masu kyau wanda za su kawo mana canji, mu gyara kanmu, mu gyara al'ummar mu, mu gyara abubuwa da dama wanda zai kawo mana ci gaba a ƙasar mu da yankin mu da addinin mu da al'adun mu baki ɗaya. Saboda haka ina kira ga duk al'ummar mu cewa ya kamata a matsayin mu na matasa mu yarda cewa mu ne ƙashin bayan al'umma, sai mun tashi mun gyara tukuna za a gyaru, sai mun tashi mun yi tukuna zai yiwu. Saboda haka dole za mu kasance masu kyakkyawan salon tunani. Wannan kyakkyawan salon tunanin wani sirri ne wanda ba kowa ba ne ya san shi. Amma kai yanzu da Allah ya taimake ka san shi, ya kamata ka kasance mai shi wanda zai sa ka gyara al'amuranka. Akwai bambanci mai girma tsakanin mai kyakkyawan salon tunani da mai gurɓataccen salon tunani. Misali zan baku guda ɗaya. Idan za a yi tafiya da mai gurɓataccen salon tunani, zai yi ƙoƙari ne ya ga ya sarar wa mutane ƙwarin gwiwa cewa wannan abun ba zai yiwu ba, ko kuma ko an ji ba za a yi nasara ba, ko kuma za a haɗu da hatsari a hanya da makamantansu. Amma mai kyakkyawan salon tunani shine wanda yake da confidence da wato da resilience da zeal da kuma persistence da passion akan wannan abin da za a cimmawa. Saboda haka zan ba mu wasu sirrika guda biyar da ya kamata mu yi amfani da su don inganta salon tunaninmu ya kasance kyakkyawa. Na farko shine mu kasance muna da passion akan wani abu, abin da muka riƙe muke so mu yi achieving a kansa. Passion shine zai sa ka riƙe ka ci gaba da yin abun duk rintsi duk wuya, ba za ka sare ba. Na biyu, mu kasance jajirtattu, wato mu riƙe persistence. Persistence shine jajirce akan wannan abin da kake so ka cimmawa, babu dare ba rana, ba gudu ba ja da baya. Sannan kuma sai kuma resilience, wato faɗi tashi. Dan ka faɗi dole za ka tashi. A lokacin ma babu wanda yake ya rarrafe, a lokacin da muke rarrafe kowa zai faɗi, koyon tafiya zai faɗi tashi, zai faɗi tashi. Hakan ya sa ya gashi ne yanzu mun iya tafiya. Inda a ce a lokacin da muke rarrafe mun ce da mun yi rarrafe ko mun fara koyon tafiya mun faɗi ba za mu tashi ba, da yanzu ba mu kai wannan matakin ba. Saboda haka yanzu a zahiri na rayuwa shine dole sai mun riga mun saba da faɗi tashi wanda zai kai mu ga cin nasara. Idan muka riƙe wannan abubuwan guda uku da wasu da zan ƙara, wato su ne kamar consistency, wato yin abun akai akai da bashi wato gudunmawa, yin abun akai akai akan cewa ba za mu sare ba. Idan muka sa routine za mu riƙa yi, wani yasa ba za mu sare ba. Sannan sai na ƙarshe kuma shine discipline. Shine uban komai, cewa dole sai mun yi wa kanmu discipline za mu iya yi. Kamar yadda na yake ta yawan faɗa cewa a cikin littafin Eat That Frog, marubucin littafin ya ce wajen discipline akwai mutane guda biyu da suka rabu. Misali na farko shine doer, na biyu kuma shine feeler. Na farko doer shine wanda abin ya wajaba a kansa zai yi ko yana so ko baya so. Misali kamar yin sallah, wanda ta zama mana wajibi dole sai mun je mun yi ta. Wanda ka sa a routine ɗinka dole sai ka je ka yi, ba makawa dole wani abin ka riƙe shi. Amma shi feeler sai ya ji a ransa cewa bari ya je wani abun. Misali, ya kuke ganin lamarin zai kasance in mutum ya ce na yi kwana 2 ban yi sallah, bari in yi, ina marmarin yin sallah, bari in je in yi? Sai ya ji a ransa tukuna zai je wani abu. Kun ga kenan akwai matsala. Saboda haka waɗannan abubuwan guda biyar da na lissafo mana zan ƙara maimaitawa su ne passion, persistence, resilience, consistency da kuma discipline. Mu riƙe su, ta hanyar haka ne za mu samu kyakkyawan salon tunani wanda zai taimake mu mu gina ƙasarmu da al'ummarmu a matsayin mu na ƙashin bayan al'umma matasa.